Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.
Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya babi na 7. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da ‘yar mahaukaciya ta yi murmushi ta ce, Hajiya ta, kin ga hijabin har da wajen fitar da hannu. Hajiya ta ce, ke ma kya faɗa zamani, tashi mu je mu jiransa kar ya tafi ya barki. Ga abincinki komai da komai har da kayan haɗa shayi, idan kin je ki zauna ki karya. Sannan ki shiga aji, kin ji ko? Ta ce to, suka fito ƙofa. Waje mai gadi suka zauna suna jiran fitowar Idris wanda ko daga bacci bai farka ba. Sai ƙarfe 7:30 ya fito shi ma don kar a je bata shirya ba. Su yi latti ranar zuwanta na farko bai dace ba. Yana fitowa ya hango su Hajiya zaune a ‘yar tayani tsegumi, ita kuma a tsugunne a gefenta. Ai bai san sanda dariya ta kubce masa ba ya ce, aiki ga mai ƙare ka. Haka ta miƙe ta shiga ya tayar suka hau kan titi suna tafe yana mata bayanin yadda za ta yi idan kar ta sha wahala sosai. Ya ciro wani kati mai walwali ya miƙa mata ya ce, wannan katin cin abincinki ne na biya na shekarar gaba ɗaya, sannan na zaɓi na biya idan kin je kina da damar duk lokacin da kike jin yunwa ki shiga restaurants na VIP ki shiga can ki zaɓi kalar abincin da kike sha'awar ci a kawo miki ki ci, ki ɗan huta ki sallah sai ki wuce wajen karatunki. Kar ki yi wasa da karatun nan naki domin kafin ki fahimci lesson sai kin sha fama. Tunda baki iya rubutawa da karantawa ba, amma da yardar Allah za ki iya har ma ki koya min. Ya ƙarasa yana murmushi, ta yi murmushi ita ma ta miƙo hannu ta karɓa tana godiya ta ce, ai kuwa ka ga Hajiya har ta zuba min kayan abinci na a jaka. Ya walalo ido ya ce, to ka jiya ka jiyo ko? Ai ba za a bar ki ki shiga da wani abinci ba. Gudun kar ki zo da abin da zai ɓata miki ciki kuma a tsayar da karatun ko wani ya ci ya ɓata masa ciki a samu matsala. Makarantar nan akwai shegen tsaro, don haka ki kiyaye ki daina zuwa da komai wanda wannan ɗin ma ki juye shi a nan idan kin shiga kya karya. A haka kuma aka yi ta juya komai ya raka ta har ƙofar shiga daidai nan aka tsayar da shi. Ita kuma aka caji jakarta aka rage littattafan aka ware na ranar. Abin da za su yi sai wani littafin aka saka mata don saboda karatun da za ta ringa ɗauka da wasu malaman bayan aji. Haka ‘yar mahaukaciya ta shiga cikin makaranta ta nufi ofis ɗin da aka nuna mata ta je ta tsaya ta shiga rabka sallama. Ta kai wajen minti 5 a nan a tsaye sai da wani ɗalibi ya zo ya danna wani jan abu sai ta ga ƙofar ta buɗe ya shige ta gwalalo ido tana nan tsaye. Ya fito ya yi tambayarsa ta lumshe ido ta yi bismillah hannunta na karkarwa ta danna jan abu. Ƙofar ta ce wani ƙui ta buɗe. Ai kuwa kamar an hankaɗa ta ta faɗa sai zazzare ido take tana kikkifta da ido. Mutumin da yake zaune ya fahimci ta shigar ya hakimce da shigar manyan kaya a jikinsa, gefensa kuwa ga wasu mutane sai daddana kwamfuta suke gaba kaɗan da shi kuma jerin wasu mutane ne suna observing ɗalibai a kwamfuta. Ita dai ta yi tsaye tana kallon su, ya yi gyaran murya ya miƙa mata hannu da nufin ta ba shi takardarta wacce idan ta zo za ta gabatar a kai ta aji a nuna mata komai. Ai gaba ɗaya takardun hannunta da littattafanta jakar ta ajiye masa saman tebul ɗin nasa na glass ta ce, wallahi sun caje ni ko sam ma yaya ya juye da shi ko karyawa ban yi ba. Nan da nan suka shiga kallon juna, babban na zaune wanda ke hakimce ce, your name? Yar mahaukaciya ta ƙiƙƙif da ido tana kallon sa fuskar ta a bayyane da tsoro. Kafin ta yi magana telefon ɗin saman tebul ɗin ya yi ringing ya miƙa hannu ɗauka. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, ta zo ko? Abdullah mai kula da makarantar ya ce a'a. Ɗalibai dai suna ta shigowa har yanzu ba mu ga mai sunanta ba. Amma ga wata tsaye ina jin bata iya Turanci ba ma. Mubashir ya ce what? Na faɗa maka 'yar gidana ce kuma akwai abin da ya tsayar da ita ba a kula da karatunta ba. Ka yi mata Hausa idan ta zo shine za ka yi mata Hausa idan ta zo shine za ka ce wa baka sani ba. Look, idan ka ga ba za ku kula kan karatunta ba, na tura a ɗauko mini ita. Karatu ko a wace ƙasa take so sai na kai ta kuma kowane kalar malami sai na sama mata ya koyar da ita. Abdullah ya ce ka yi haƙuri, abin duk bai kai nan ba.
Yaya sunanta? Mubashir ya zaro ido, saurin rufe kan wayar yayi, ya kalli Idris da ya saka shi a gaba kan kular ya kula kar su banzatar da ita, ya ce, "Kai, sunanta fa?" Idris ya ɗanna dariyarsa ya ce, "Rahama Idris." Mubashir ya zina fuska ya ƙara a kunnensa ya ce, "Rahama Idris." Abdallah ya tambayi ‘yar mahaukaciya da ke tsaye da Hausa ya ce, "Ke ce Rahama Idris?" Da sauri ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, ni ce." Abdallah ya ce, "Sa ita ce, ka ƙara haƙuri. Za ta samu kyakkyawar kulawa." Mubashir ya ce, "Okay, thanks." Ya datse kiran. Abdallah da kansa ya miƙe ya raka ‘yar mahaukaciya aji, sannan ya yi wa malamai bayanin idan ya gama ya nuna mata ofis ɗin Hajiya Amina. Ya juya, ita kuma ta samu waje ta zauna ta shiga kallon malamai. Yana ta gwaranci, to gwaranci mana, domin ita dai ba abin da take ganewa a cikin abubuwan da yake faɗa. Tana dai kallonsa har ya gama ya kai ta wajen Hajiya Amina, inda ta kwashe awa 3 tana koya mata ABCD zuwa Z, sannan ta je wajen cin abinci inda ta sha mamaki kamar ba a cikin makarantar yake ba. Kuma gaba ɗaya sai ɗaukar ido wajen yake, nan ta ga manya-manyan 'yan mata da samari. Kowa yana harkokinsa. Wasu suna selfie, wasu kuma buga game, wasu suna ta labari, wasu suna zance, wasu kuwa suna jiran abincinsu. Kai wajen ba dai taruwa ba. Kuma ya tsara sosai. Cikin tsoro ta nufi wani tebur mai shegen kyau wanda ta ga ba kowa samansa, sannan har da wani rubutu a ƙasa a farar takarda. Ta nemi waje ta yi zamansa. Da bismillah tana ɗan yarfa hannunta domin ba komai a hannunta. Mugun gajiya ne da rubutun ABCD ɗin nan. Tana zama bata ma gama hutawa ba, ta ji muryar wata cikin Turanci tana faɗin ta yi ta tashi, ga Princess nan zuwa tebul ɗinta. Abinka da wanda bata san mai take cewa ba, kawai sai ta ɗan saki mata murmushi ta waiga don ta ga inda za ta kai katinta a zuba mata abinci ta ci ta koma masallaci. Bata ankara ba sai ta ji an daki tebul ɗin, ta ɗago kanta da sauri tana kallon wace ta buga tebul ɗin. Wangalau da ta yi da idanuwanta tana kallon ta ba ta da ko ɗan kwali a kanta, ta sha ƙananan kitso na attach. Sun mugun yi mata kyau, ta ƙara girar ido sun yi zaƙo-zaƙo, ta sha lipstick ɗinta mai sheƙi gwanin kyau, ga ta fara kar. Ta buɗe baki cikin Turanci ta ce, "Ke ‘yar gidan uban waye? Har da za ki zo ki tsora tsummokaran waiwakanki a saman kujerar da ni nake zama?" ‘Yar mahaukaciya ba ta kauce idanunta daga kallonta ba, ta ce, "Ba ita."
Mamaki take kenan ana zuwa makarantar babu hijabi ko ɗankwali. Ita kuwa ganin kallon da take yi mata da idanunta kamar na mage, kuma ta ƙi mata magana, ya sa cikin zafin rai ta saka hannu ta ja hijabin 'yar mahaukaciya. Tana faɗin, "Shegiya mai acuci, bari na tona miki asiri, abin da kike ɓoyewa a hijabin yanzu haka wani ƙurji ne da ke daidai lokacin." Gaba ɗaya ɗalibai wajen sun yi ca suna kallon ta, don kowa ya san ta da rashin mutunci. 'Yar gidan ambassador ce, tebul ɗinta ba mai zama, mutum ɗaya take shayi, shi ko ya yi kwana 3 bai zo makaranta ba. Shi yasa take taka rawarta yadda take so a makarantar, kuma ta ga baƙuwar fuska nan take ƙoƙarin kawo mata raini, dole ta yi maganinta. Da ƙarfi ta idasa jan hijabin 'yar mahaukaciya har da ribon ɗin da ta ɗaura kanta da shi. Ya biyo hijabin gaba ɗaya, gashinta ya barbazu har gadon bayanta. Cikin gigita ta miƙe tsaye, ai kaf wajen suka kwashi wow, domin sai da ta miƙe dirinta ya fito, ita kuwa baiwar Allah a ƙoƙarin ganin ta kame kanta take. Suna tsaka da wannan rigimar chief ɗin cafeteria ta fito, ita ma ta sha ado da matsatsen riga an ɗaura tsatsonta, ta fito cikin Turanci tana tambayar me yake faruwa. Princess da gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi domin sai da ta raina kanta, duk irin tarin adon nan da ta sha kuwa sai ta ga tamkar wata banza a 'yar mahaukaciya, ga kalar gashinta kalar blonde, kuma gashinta ne ba attach ba ne, ga tsayi, ga sheƙi da shegen santsi, ga yanayin jikinta da ka ganta ka san daga gidan hutu ta fito. Wani daga cikin ɗalibai ya ce, "Anti, wannan mai kyau ce ta zauna a tebul ɗin Princess, shine Princess take faɗa." Anti ta kalli 'yar mahaukaciya ta ce, "Ina katin ki, yarinya?" 'Yar mahaukaciya jin an ce kati ta gane na cin abincinta ake tambaya, ta juya nan ƙasa inda ya faɗi ta ɗauka ta miƙa wa antin. Anti ta zaro ido ta ce, "Kai Princess, kin san da wa kike magana kuwa? Kin san duk wannan gyaran da muke tun da safe na tarɓanta ne? Kin san ko 'yar gidan wace ce?" Gaba ɗaya suka haɗa hankalinsu wajenta har 'yar mahaukaciya, domin yanzu da Hausa ta yi magana, don kuwa ta tsorata kamar wannan 'yar Masifar kar wannan 'yar masifar princess ɗin ta ja musu asara. Dan an hau shegen tebul ɗinta, ita kuwa 'yar mahaukaciya tambayar kanta take, to ita kuwa 'yar gidan waye har da za a yi wa 'yar gidan ambasada faɗa don ta taka ta? To ni ma amsar wannan tambayar nake jira. Da haka na ce ba zan leƙa gidan su Hajiya Marhaba. Tun da garin Allah ya waye jama'a ke kai kawo, manya-manyan mata masu ji da kansu ƙawayen Hajiya Marhaba. Ta yi wannan gayyar ne don kawai a tsayar da shagulgulan da za a yi, mawaƙan da za a ɗauka har na wajen dina da sauransu. Sara ce ta fito daga ɗakinta tana waya. Hajiya Marhaba ta ce, "Baby, ina kuma za ki je haka?" Sara ta juya ta ce, "Mom, zan je na zaɓo kalar wadda zan ɗora." Ta yi kira na ta ce za ta kawo su jiya. Hajiya Marhaba ta ce, "Ok, kar fa ki yarda ki jima, sannan da kin yi lulluɓi saboda kin san ya hana ki fitowa, sai ki kula." Sale ta amsa mata ta yi gaba abinta. Idris ya ɗago kansa ya kalli mahaifinsa ya ce, "Ina yaron ban taɓa ganin mutum mai biyayyar iyaye kamar ka ba, Abba na, amma tun da na kawo shekara 13 a duniya sai na ga ka fara janyewa da Hajiya. Abba na, kar ka manta Hajiya kai kaɗai gare ta. Dangin ku duk babu. Abba na, ‘yar uwata ɗaya ba mai aure a nan bace, ba ta da labarin ta ma. Shin Abba na, idan ka samu ɗan lokaci naka ka zauna kaɗan da kaka, ba za ka je ka gaishe ta ba? Tana matuƙar nisan rashin ka a cikin zuciyarta, kuma na san ba ta barci. Haba babana, kar ka manta faɗar Allah ce mu maza mu bi iyayenmu mata. Mataye kuma su bi mu don samun tsira gobe kiyama. A kullum idan muka zauna da ita sai na bata haƙuri. Sai na yi ta bata haƙuri, sai ta yi murmushi ta ce ba komai." Ya haɗa hannayensa ya ce, "Ka yi min rai Abba na, ka gyara ko ma me tsakaninka da Hajiya, ka koyar da mu kulawa da tamu mahaifiyar." Mahaifin Idris Ilyas ya kare masa kallo, gaba ɗaya jikinsa ba ƙwari, ya ce, "Idris, please tashi ka bani guri. Ina buƙatar tunanin." Idris ya miƙe yana addu'ar Allah ya sa mahaifinsa ya gane. Bayan fitan Idris, Alhaji Ilyas ya miƙe ya hau wani juyi yana cewa yana mamakin kansa, me yake sha'afar da shi da mahaifiyarsa, yaushe rabonsa da ya kai mata abinci ya zauna ya bata ta ci, yana yi mata hira, me ke damunsa? Cikin sauri ya juya daga ofis ɗin sa ya shiga motarsa ya nufi gida. Yana zuwa ya bar motar a ƙofar gida gudun kar Marhaba ta gan shi ya dawo yanzu. Cikin sauri ya faɗa ɓangaren mahaifiyarsa, sai da ya lumshe ido domin Hajiya ba dai ƙamshi ba. Kullum cikin zambaɗa turaren wuta take na hayaƙi kala-kala, ga tsakar gidanta sai ka yarda abu ka ɗauka ka cinye. Kai ba dai tsafta ba, Allah ya bata abinta. Cikin faɗuwar gaba yake takawa a hankali yana dosar ɗakin, bugun zuciyarsa na tsananta kuma wani ɓangare na zuciyarsa na korarsa, ya rasa me wannan, amma a yau ƙaunar ya ga Hajiya ta rinjayi ƙin ya ganta. Sautin dariyarta ya tsinkaya tana faɗin, "Kai, amma akwai aiki, kwaɓin fulawa wajen 'yan mata kaɗai ta isa ta saka bawan ciwon ciki don dariya." ‘Yar mahaukaciya ko tana can a wurin cin abinci sun yi cirko-cirko tana jiran ta ji ita 'yar gidan wace ce. Wannan mata ta ce, "Idan baki sani ba, to ita ƙanwa ce a gurin Mubashir, shahararren mai kuɗin na wanda kowa ya san shi a cikin wannan garin, kai faɗin duniyan nan gaba ɗaya ba wanda bai san Mubashir ba. Don haka ki kiyaye ni ki kuma yi taka tsantsan domin gudun kar ki jawo kanki matsala, domin ko ubanki da shi yake taƙama bai kuma kai sa komai ba. Domin shi shahararren ɗan kasuwa ne." Ai a take Princess ta raina kanta kuma gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Su kuwa gaba ɗaya suka hau mata ihu domin sun san yanzu fadar ta tafi, balantana ta ci gaba da zuba musu mulki. Haka 'yar mahaukaciya ta yi abin da za ta yi, aka bata abinci ta ci, ta koma masallaci domin gabatar da sallah kafin su koma aji. Sallamar 'yar mahaukaciya ya hana Abba ƙarasa shigowa. 'Yar mahaukaciya ta yi sauri ta je ta karɓi kwaɓin fulawar da Hajiya take yi bayan ta gaishe da Abba. Gaisuwar da ta yi ma Abba ne ya sa Inna Kaka ya sa Hajiya Hauwa ta ji tana gaishe ta satin cewa Da akwai mutum a ƙofar guri. Sallama ya inda cikin zabura Hajiya ta ɗago kanta ta zuba fuskar gudan jinin ta ido. Kasa amsa sallamar tasa ta yi don tsananin mamaki. Suna yin ido huɗu da ya ɗauki sauri ya je da sauri ya tsuguna ya ɗora kansa saman cinyoyinta ya riƙe ƙafafunta daga ƙasa ya saki kuka kamar ƙaramin yaro. ‘Yar mahaukaciya da ke zaune ta waigo ta zare ido tun da ta zo gidan nan yau kaɗai Allah ya taɓa haɗa ta da mahaifin Idris, daga kamar da ta gane cewa mahaifinsa ne. Da sauri ta miƙe ta ba su waje. Ya kusan minti 10 yana ta kuka a saman cinyar Hajiya Hauwa'u, wanda kuka ke ratsa duk wata gaɓa ta jikinta. Ta rasa ya za ta yi, sai ta ɗaga hannunta sama ta shafa kansa, sai ta kasa ji ta yi an ɗaga hannunta an ɗora saman kan Alhaji Ilyas. Ta ɗago kanta ta yi ido huɗu da Mubashir, ya sakar mata wani lallausan murmushi, sannan ya mata nuni da ta kula baban. Bai yi magana ba gudun kar ya gan shi, a haka ya shige a hankali ɗakin Hajiyar. Cikin nutsuwa Hajiya ta ce, "Me yake damun ka, ɗan gidan Hajiya?" Da sauri ya ɗago kansa ya kuma rushewa da kuka yana faɗin, "Don Allah ki yafe min. Wallahi ban san abin da yake damuna ba. Na rasa nutsuwata. Na rasa abin da ke damuna, na rasa farin ciki na. Hajiya, ki yafe min." Hajiya Hauwa ta share hawayenta ta ce, "Kullum cikin yi maka addu'a nake, ɗan gidan Hajiya. Ka sani Allah yana tare da mai gaskiya, kuma ka ƙara riƙo da addininka. Allah ya baka lafiya." Alhaji Ilyas ya ce, "Amin, na gode. Allah ya ƙara tsawon kwana da lafiya." Nan fa tsakanin uwa da ɗa suka shiga hirarsu. Mubashir na shiga ya tarar ‘yar mahaukaciya zaune saman wata kujera mai tsayi tana kallon madubi da mataji. A ganinta tana taje gashin kanta, da ƙyar sai nishi take, don kuwa daga ta taje sai ya koma ya nannaɗe kansa. Haushi ya kama ta, ta wurgar da matajin tana faɗin, "Wallahi sai na aske ka gaba ɗaya ma na huta haka kawai." Mubashir da ke tsaye yana kallon ta yau da yayi niyyar sai ya san waye. Wai attach ne take sakawa ko kuwa hakan kalar gashin take? Ya yi gyaran murya da sauri ‘yar mahaukaciya ta kalle shi, sam bata ji ƙarar shigowarsa ba, kuma turarensa da ya zama ko da yaushe yana gidan sai ya kasance ƙanshin turaren koyaushe ma jinsa take a hancinta. Hakan ya sa ko yanzu da ta caje kanta don jin ƙamshin bata wani kula ba. Tana ganin sa ta shiga neman hijabinta a tunaninta a saman bed ɗin Hajiya. Ta ajiye shi da sauri ta buɗe akwatinta ta ɗauko wani makarantarta ta zumbula, sannan ta shiga kikkifta ido. Mubashir shi abin nata dariya ma ya bashi, wani dariya bayan wani kariya bayan bugu. Amma sam bai daddara ba ya ce mata, "Menene kike ƙoƙarin rufewa tamkar na yi bayan na ga kin loda gashin doki ko na mataccen mutum a kanki?" ‘Yar mahaukaciya jin an ambaci ta loda gashin mataccen mutum a kanta ya saka ta wulalo ido waje ta ce, Kar dai a je gashin nan na mataccen mutum ɗin ne." Mubashir ya kalle ta a ransa ya ce, "Za ta raina min hankali." A fili ya ce, "Ya zan yi miki tambaya ki min tambaya?" ‘Yar mahaukaciya ta yi kalar tausayi ta ce, "Wallahi daga gashin kaga gashin mutane duk baƙi ne, gashin Fati ma baƙi ne, haka na Princess da su Tina su Mariya duka baƙi ne. Kaga kuma an ce idan mutum ya mutu gashinsa fari yake zama. Kuma ni tun ina yarinya yara idan suna bina sai suna ce min ‘yar mahaukaciya mai farin gashi matata. Mai farin gashin matatta." Maganar ta tsaya masa a maƙogwaro lokacin da ta ambaci sunanta a gaban ɗan aljanna. Da sauri ta rufe bakinta ta yi baya ta yi shigewarta. Ta yi bayi ta yi shigewarta. Mubashir da ke tsaye yana sauraron ta gaba ɗaya zancen ya shige masa duhu. Mai take nufi da yara na kiranta da ‘yar mahaukaciya? Me hakan ke nufi? Sale da ke laɓe tana sauraron su ta jiyo gaba ɗaya abin da suke faɗa. Ranta ya gama ɓaci, ya mijin da za ta aura ya zo yana magana da wannan banzar? Kuma ta ji ashe ma ita ɗin ‘yar mahaukaciya ce. Ai kuwa za ta faɗa wa Momi tun wuri a yi maganin wannan abin tun kafin a jaza mata bala'i. Wayyo ‘yar mahaukaciya ta, kar a jaza miki. Ki sake shiga wannan ƙuncin rayuwar bayan kin samu mafaka kuma kin samu jin daɗin rayuwa mai ‘yanci kamar kowace ɗiya. To da haka ne ma nake cewa ba zan dakata. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin ya za ta kaya, mai kuma zai faru. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu.